الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Waɗanda suka kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka dinga tare mutane ga barin addinin Ubangiji, waɗannan Allah ya lalata aikin nan nasu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم.
Waɗanda kuma suka ba da gaskiya da Allah, su ne Ansaru da wasunsu, suka aikata ayyuka kyawawa, sannan suka ba da gaskiya da abin da aka saukar da shi a bisa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, wanda shine gaskiya tabbatacciya daga ubangijinsu, wannan Allah ya gafarta musu dukkanin zanubansu.
وأصلح بالهم.
Ya kyautata halin da ke tsakanin junansu.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم.
Wannan ya tabbata domin waɗanda ya zama sun ba abin da yake na bautar wani Allah, sun ba abin da yake na shaɗanci ne. Su waɗanda suka ba da gaskiya da Allah sun ba gaskiya shine Alƙur'ani daga ubangijinsu.
كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Haka Allah ke sanya wa mutane misalce misalcen su.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب.
In kun gama da kafirai, ku dinga dukan wuyakinsu.
حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
An kirawo dukan wuya a matsayin a kashe su, saboda adatan in za a kashe mutum a waɗancan lokatai, takobi ake sa ana sare wuyansa da shi. Saboda haka idan Allah ya ibara da cewa darbu riqabi, ma'ana a kakkashe su kenan, dukan wuya da makami da takobi. Har sai lokacin da ya zama wato kun tsananta akan zubar da jini a cikin su, ma'ana kun karnanta a cikin zubar da jininsu, to sai ku ƙara tsananta ɗaurewa gare su.
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
To ko dai ku bewa gare su ya zama ku sake su ba tare da kun karɓi wani abu daga gare su ba, ko kuma su fanshi kansu da abin da za su fansa na daga dukiya, ko su ba da ribatattun musulmi da suka kama suke hannunsu. To haka za ku dinga yi har sai sanda yaƙi ya zama ta ajiye kayayyakinsa.
ذلك.
Ina muka baka wani labari ya sallallahu alaihi wasallama.
ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Ku sani fa da Allah ya ga dama da sai ya taimake su a kanku.
ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
Sai dai Allah ya haka ne ɗaya jarraba shashin ku da shashi, sai zama wata rana in kuka yi nasara, wata rana kuma sai a yi da ku.
والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Waɗanda suka yi yaƙi don taimakon addinin Ubangiji, Allah ba zai taɓar da ayyukansu ba.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Sannu zai shirye su a cikin duniya, zai kuma gyara halin da ke tsakaninsu.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Zai shigar da su aljanna da dama tuni ya riga ya nuna musu ita, sun santa. Saboda muminai idan sun kwanta a cikin kabarinsu, an kwantar da su, to fa yana daga cikin ni'imar da Allah zai dinga ba su idan in aljanna ne, kullum za a dinga nuna musu ga gidanku na aljanna, ga abin da yake a ciki, ɓangare kaza ga abin da aka samu ku, ɓangare kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Saboda haka idan aka yi tashin alkiyama, aka yi hisabi, aka gama, babu wani ɗan aljanna wanda yake buƙata sai an sa masa ɗan rakiya sannan ya je gidansa. Saboda kowa ya san gidan nasa tun yana kwance, ya san hanyar da zai bi tiriyan tiriyan je inda gidansa yake na aljanna.
Allahu akbar.
Eh. Shi ne Allah ya ce zai shigar da su aljanna allati arrafaha lahum, wadda ya sanar da su ita. Eh.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku inda suka ba da gaskiya da Allah, ku sani in kun taimaki addinin Allah to zai taimake ku, zai kuma tabbatar da diga-digan ku. Wannan rantsuwa da Allah yake subhanahu wataala cewa wallahi wanda ya taimaki addininsa zai taimake shi. To sanda ake rantsuwa kan cewa zai taimaki wanda ya taimaki addini, to kuma akwai rantsuwa kan ba zai taimaki wanda bai taimaki addinin ba.
To.
Eh, dan idan aka yi rantsuwa tabbatar da abu, to kuma tana ƙara tabbatar da kuma kishiyar wannan abu. Wanda Allah ya ba shi damar da zai taimakawa addininsa ko ya taimakawa al'ummarsa ko ya taimakawa wasu dangi nasa, ya samu damar kuma sannan ya ƙi, to shi ma Allah ba zai taimaka masa ba.
Subhanallah.
Amma in mutum ya samu damar da zai taimakawa addini, ya taimakawa ƴan uwansa, ya taimaka duk wanda ya kamata ya taimaka, ya samu ya taimaka, shi ma Allah zai taimake shi.
Barakallah.
Eh.
Na'am.
Shine a wani hadisi da yake fassara wannan aya, inda shugaba alaihi salatu wasallam yake cewa Allah baya gushewa yana cikin taimakon bawa muddin bawa ne yana taimakon dan uwansa.
Allahu akbar.
Eh.
Gaskiya ne.
Gwargwadon taimaka da kake kai ma gwargwadon da Allah zai taimaka maka. In ba ka yi kamar Allah sai ya rabu da kai.
Subhanallah.
Eh.
Na'am.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Wanda suka kafirce, asara ta tabbata gare su, Allah ya tabar da ayyukansu.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Wannan ya same su ne domin sun ƙi abin da Allah ya saukar da shi na Alƙur'ani da aiki da shi, saboda haka Allah ya lalata ayyukan nan nasu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen na gaban su ya kasance a sakamakon ƙaryata annabawansu?
دمر الله عليهم.
Allah ya rugurugu da abin da suka mallaka da rawukansu.
وللكافرين أمثالها.
Sannan kafirai ma suna da irin misalin wannan abin da Allah ya wa kafiran da suke a gabansu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Wannan taimako da Allah yake muminai ya tabbata ne domin Allah ne mataimakin muminai, su kafirai ba su da mataimaki.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da muminai waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, ina shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Su kuma kafirai suna jin daɗi a duniya, suna ci irin yadda dabbobi suke ci, ba su da wata buƙata sai kawai su ci su ƙoshi su biya shi a wasu, amma ba su da wata himma wadda za ta ƙarfe su akan yawan abu don lahirarsu, sai kawai don duniya.
والنار مثوى لهم.
Waɗannan wuta ce makomarsu.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Allah ya ce akwai da yawa daga mutanen alƙarya waɗanda sun fi mutanen alƙaryarka na Makka ƙarfi, wanda suka fidda kai daga cikin mahaifarka ta Makka. To amma Allah sai ya halakar da su, kuma wato da ya halakar da su ɗin nan bai samu wani wanda zai ce da taimaka musu ko ya hana musu wani halakar da ake musu ba.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Yanzu wanda ya kasance bisa hujja bayananniya nan ga ubangijinsa, su ne muminai, ya kasance misalin kan wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, yake ganin abin da yake na batanci shine kyakkyawa, ba za su zama daidai ba. Sannan kuma yake bin soyayyen zuciyarsa.
نعم نعم. مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda aka alkawarta wa ma'abota tsoron Allah ita.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
A cikinta akwai ƙoramai wanda ke na ruwa ne, wanda ruwan kuma wato gairi asinin, wanda ke ba mai cuɗanya ba, ba wani abu na ƙura ko dauɗa a cikin ruwan aljanna. Sannan kuma akwai wasu ƙoramai da aka ware su, wannan kuma na nono ne, shi kuma wannan nono ɗanɗanansa baya canjawa, saɓanin nonon duniya, wannan ya daɗe zai zartsi a ji ya wari ko ya ƙarni. To sannan ga wasu ƙoraman kuma su kuma na giya ne, masu daɗin shanyewa ga ma'abota shansu. Da kuma wasu ƙoraman da aka yi su kuma na zuma ne, wanda zuman na abin tacewa ne, ba za ka ga wani abu na kaki ya cuɗanya da shi ba, saɓanin zuman duniya, duk inda aka yi gwaninta wajen a tace shi daga cikin wannan kakin nasa, wannan tokar, wannan tuƙa-tuƙa ɗin ta zuman, duk yadda aka yi gwaninta a tace shi sai ka ga wani abu a cikinta, amma na aljanna ba za a gani ba.
ولهم فيها من كل الثمرات.
Dukkan 'ya'yan itaciya sun tabbata a gare su a cikin aljanna.
ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار.
Da gafara daga ubangijinsu, yanzu wanda ya samu tulin wannan alkhairi ya zama kamar wanda zai dawo a cikin wuta, ba za su yi daidai ba.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Aka dinga shayar da su ruwan zafi wanda ya dinga daddatse kayan cikinsu.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
Akwai daga cikin munafukai ko kafirai wanda suke zuwa suna sauraron ka a cikin huɗuba, suna jin me kake faɗa, amma da zarar sun fita sun bi inda kake, sai su dinga cewa da waɗanda aka ba ilimi na malaman sahabbai su Ibn Mas'ud da irin su, wai ɗazu ma me yake faɗa ne, me muka je na cewa ɗazu ɗazu, saboda izgili da rainin ma a wanda manzon Allah ɗin yake faɗa.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Waɗannan su ne Allah ya ɗaure cikin zukatansu, ya tsananta ɗaurewa, suka zama sun bi kafirci, sannan kuma suka bi soyayyen zukatansu.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Waɗanda kuma suka shirye su ne muminai, Allah yana ƙara musu shiriya kan shiryarsu, sannan yana ba su tsoron mahaliccinsu.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
To ba kuma suke sauraro ba sai alƙiyama ta zo musu a lokacin da ba sa tunanin zuwanta. Ita kuma alƙiyamar nan gashi dukkanin sharɗanta sun tabbata. Me sharɗanta? Shine tsagewar wata, wata ya tsage. Me sharɗanta? Akwai cewa za a yi hayaƙi a Makka. An yi musu hayaƙin da aka hayyala musu shi saboda ƙin ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗora musu yunwa, wanda yunwan nan ta sa ya zama suka dinga ganin kamar suna ganin hayaƙi a sama. To duk wannan ya zo. Sannan babbar alama ta zuwan alƙiyama shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine na ƙarshen annabawa, al'ummarsa su ne ƙarshen al'ummatai. Saboda haka in ya zo, alƙiyama ta zo, tunda ba wata al'ummar bayan tasa. Sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa bu'istu ana wa sa'atu ka hatain. An aiko ni ne tsakanin zuwa na da zuwan alƙiyama kamar misalin biyan nan, sai ya haka dan yatsansa, wato sabbaha, da kuma dogon dan yatsa na tsakiya. Sai bambancin wato zuwansa da zuwan alƙiyama kamar wannan dan yatsan ne na tasbihi da wannan matsakaicin da yake bansa. Za ga ai tazara ba ta da nisa.
Haka ne.
Eh.
Na'am.
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم.
Ina amfanin wannan wa'azin nasu da za su yi in alƙiyama ta zo musu? Ba zai musu amfani ba.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sani lalle lamarin ba wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah guda ɗaya. Ka dawo akan haka, sannan ka nemi gafara ga abin da yake tarko aulana ka domin al'umma kama su kwaikwaya, in sun ga kana yi su ma za su yi. Sannan ka dinga nema musu gafara Ubangiji.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Ubangiji ya san majuyarku, ya san matabbatarku.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suna cewa me yasa ba saukar da sura za ta ba da wannan abu ta yi jihadi ba?
فإذا أنزلت سورة محكمة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Suna cewa a saukar da aya za ta ba da umarnin aje a jihadi. To kuma sai da zaran an saukar da ayar wanda za ta ce aje a jihadin, sai ka ga bayan aya nan ta sauka ta zo da ma'ana tabbatacciya da ba wani buƙatar tawili, kawai dai a fita a jihadi ne. Aka ambaci cewa aje a yaƙin a cikinta, sai ga waɗanda munafunci ke cikin zukatansu da shakka su ne maka duba, sai ka ce duban wanda ya zama sumamme ko wanda ya farfaɗo daga mutuwa. To wannan abin da suke shi fi dacewa da su.
طاعة وقول معروف.
Kuma abin da ya fi dacewa da su shine su biyayya gare ka da kace su fito ɗin nan, to su fito da faɗin magana kyakkyawa, shine abin da ya fi dacewa da su.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Allah ya ce idan lamarin nan na yaƙi ya tabbata, da za su gaskata Allah su fita a je a yaƙi nan, da ya kasance alkhairi gare su.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Wallahi ya kusanta idan kun ba da baya gabaran imani, ku dinga banna a bayan ƙasa, kuna yanke abin da yake na zumuncin ku.
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Wayannan ne Allah ya tsine musu albarka, ya kurmutar da su, sannan ya makantar da idan su.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Shin me yasa ba sa tunani cikin ayoyin Alkur'ani, ko ku akwai da farfanta ne a cikin zukatan nasu?
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Wallahi waɗanda suke ridda suka koma zuwa munafunci, suka tafi akan diga-digin nan nasu bayan abin da ya bayyana gare su na daga gaskiya, shedan ne ya tabar da su, ija su zuwa wannan mummunan aikin, sannan kuma ya dinga musu shifta na abin da yake na bata, suna dakata suna rubutawa.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر.
Wannan ya tabbata domin suna cewa da wato suna cewa da su idan suka dakata su za su bi su a cikin shashin al'amura.
والله يعلم أسرارهم.
Allah ya san asiransu da suke boyewa a cikin zukatansu.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
To ya halin su zai kasance ran da aka ce ga mala'iku sun zo suna ɗaukar rawukansu, suna dukan fuskokinsu da bayansu da gudumin bakin ƙarfi?
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Wannan mummunan sakamako ya same su domin sun kasance sun bi son zuciyar nan tasu, kuma sun bi abin da yake fusata Ubangiji, sun ƙi yin abin da yake na samun yardar Allah. Saboda haka Allah ya lalata ayyukansu.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Ko kuma waɗanda munafunci ke cikin zukatansu suna zaton cewa Allah ba zai tona asirinsu ya fallashi abin da yake na ƙiyayya da ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم.
Allah ya ce da mun ga dama sai mu nuna maka su, amma ita duk mu ce da kai, mu fito mun ce da kai wane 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 ba, za ka gane su ta alamun da za mu baka nasu.
ولتعرفنهم في لحن القول.
Wallahi za ka san su a cikin zaƙin harshe.
والله يعلم أعمالكم.
Allah yana sane da ayyukan nan naku.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce da sannan mu dinga jarraba ku har sai mun bayyana waɗanda suke wato masu alkhairi daga cikinku, wanda suke masu fita zuwa jihadi, da wanda suke munafukai da masu da mutane gaban addinin Ubangiji.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا.
Wallahi waɗanda suka kafirce suka dinga tare mutane gaba da tabarkin gaskiya, suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan hanyar gaskiya ta bayyana gare su, waɗannan ba su cutar da Allah komai ba.
وسيحبط أعمالهم.
Sannan zai lalata ayyukansu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ku dinga ɓata ayyukanku da sabon Allah.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Wallahi waɗanda suka kafirce sannan sai suka dinga tare mutane gaban addinin Ubangiji, waɗanda sannan suka mutu suna kama suna masu kafirci, waɗannan har abada Allah ba zai musu gafara ba.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون.
Kada ku yi rauni, kada ku yi kira cewa a zo a yi sulhu. Ku sani cewa ku ne masu nasara a kansu da ɗauka a kansu ta kowane hali.
والله معكم.
Allah kuma yana tare da ku.
ولن يتركم أعمالكم.
Ba ku ne tawaye muku sakamakon ayyukan nan naku ba.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Wallahi rayuwar duniya dai bata kasance ba sai wasanni ne da rudi cikin ta.
وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Idan ku tsorace shi sannan kun yi juriya kan cutar da suke muku, to zai ba ku ladan ku cikakke, sannan ba zai tambaye ku wani abu kuma daban daga cikin dukiyoyinku ba in ban da zakka.
إن يسألكموها فيسحتكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
In Allah yana tambaye ku dukiyarku yau da gobe, yau ce ku kawo kaza, gobe ku kawo kaza, to in ne muku haka sai ku rowa da ita, sai ku fitar da abin da yake na kiyayya ku da rowa ku.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Faɗi kika ji ya ku waɗannan mutane, ana kiran ku don ku zo ku ciyar akan aje a tara abin da za a yi yaƙi da shi a taimakon addinin Allah, amma daga cikin ku akwai wanda yake rowa da abin da Allah ya bashi.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
To wanda yake rowan nan, sakamakon rowan nan fa mai komawa ne zuwa kansa.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah mawadaci ne gaburin ciyarwa ku, ku ne mabukata zuwa gare shi ta kowane hali.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
In kun ba da baya ga wurin biyayya ga Allah, Allah zai iya shafe ku ya zo da wasu mutane daban ba ku ba, sannan ya kawo su ba za su zama kamar ku ba a wajen rashin biyayya.